Doctor, menene sharuɗan nan guda biyar da malami ya kamata ya sani idan yana so shiga siyasa?
To, kafin mu zo ga wannan, idan muna magana muhimmancin siyasa ko shigar malami ga siyasa, menene a babban hadafi? Me sababin ma da zai sa malami ya shiga siyasa? Na farko shine saboda toshe kafa ga masu barna. Idan malaman ne suka tsama hannunsu ko masu addini daga harkar siyasa, me zai faru kenan? Za a bar mutanen banza su zama sun shiga cikin siyasa dumu-dumu. Su ne da ki wuka da nama. Da haka sai ya zama duk barnar da ake so za a yada su, ba su da damar umarni da kyakkyawa ko hani daga mummuna, wanda kuma mun san kashin baya ne na addinin musulunci. In kana so in buga ma misali abin da ke faruwa a yamma ta yau, duk siyasar da ake a gari ko a jiha ko a ƙasa, kalar barnar shugabannin kalar abin da zai cutar da al'umma mafi yawa. Saboda shi shugaba da wanda ke kewaye da shi, irin al'adunsu ko ɗabi'unsu, in aka yi rashin sa'a suka yi karo da shari'a, to a wannan shekarun da za a yi za su yi tasiri, duk sai sun rikita rayuwar mutane. Ina fata ka fahimci magana. Ai ɗabi'u ne kala kala. To duk ɗabi'a mara kyau mummuna da shugaba ya zo da ita, da shi da 'yan kanzaginsa, matuƙar ba a samu malamai masu tsawatawa ba, suna jan kunne, suna jan hankali, suna ba da shawara, wanda kuma ake ga suna tasiri a siyasa. Dan shi dan siyasa matsalarsa, duk iliminka baka cika tasiri wurin shi ba in baka iya taimakon shi a siyasance. Dole a siyasa sai kana da rawar da ka taka wurin bashi gudunmawa. To a nan ne magana ka, sautin ka yake da mai muhimmanci, kuma shi da kansa yana kiyaye maka wasu a darajar ka, saboda yana tunanin kana da amfani. Kuma idan ya sake kuka samu matsala, zaka iya amfani kai ma da wannan damar ya samu matsala. To don haka, amma kai ya zama manufarka addini ce, ba kanka ba ne. Ka ji wannan ko? Abu na biyu shine saboda malami zai shiga siyasa don ya ƙoƙarin cire addini daga halin kakanika a zamantakewar mutane. Dan da zarar an bar siyasa a hannun mutanen da ba addini ya dame su ba, a ƙarshe za a yaƙi addini, a tura shi ya koma masallaci da gidaje kaɗai.
Gaskiya.
Kan titi ba ku isa ku yi wani abu na addini ba. Duk wani activist zai shafi addini za a ce bai da alaka da mutane, bai da alaka da gwamnati. To don haka gwamnati ita ƙarfi ce kuma ta al'umma ce. Su kuma malamai dama su masu faɗi ne da bakunan su. To in suka samu kusanci da gwamnati, za su samu ƙarfi wurin su yi amfani da gwamnati wurin a kawo wasu abubuwa da za su taimaki rayuwar mutane, a saita su akan manhaji na musulunci. Kaga kenan shigan malamai zai sa a samu fidda addini daga kunci na zama a gida kadai da masallaci addini yake aiki, ya zama ya shafi rayuwar mutane a garuruwansu da kuma birane da sauran dukkan mu'amalu na mutane, wanda dama shi addinin musulunci ai ya zo shafi rayuwa gaba ɗaya ne, ba kawai ya zauna iya masallaci ayi wuridi ayi sallah kaɗai ba, ko kuma a iya gidanka zaka tsawata. A'a, in duk gyaran da kai da tarbiyyar iyalinka a gidanka, in suka fita to za su ɗauko mummunar ɗabi'a. Kaga kenan an samu matsala. Abu na uku shine, wato su malamai dama mun ce daurin su shine me? Nusar da mutane. Nusar da mutane da nuna musu Allah subhanahu wata'ala da kuma ƙoƙarin tabbatar da adalci da daugewa akan gaskiya. To wannan baya yiwuwa dole sai an samu support na gwamnati. Yau idan gwamnati ta ƙi abu, ba zai karɓu ba. Sannan idan gwamnati tana yakan abu, to abu ba zai daraja ba, tunda yau Allah ya ɗauki mulkin ya zama a hannunsu yake. To hikima shine malamai su raɓi gwamnati wurin su ba da shawarwari masu kyau. Yanzu idan ka ɗauki hukumomi da ake da shawarar malamai, ba ƙaramin taimaka suke ba. In ka ɗauki yanzu misali hukumar Hizba, hukumar Hizba ta shafi rayuwar mutane gaba ɗaya. In ka ɗauki rikici tsakanin makota, tsakanin iyalai, tsakanin 'yan kasuwa, tsakanin harkar gado, tsakanin rikici, hatta abin da ya shafi dabbobi da mu'amalar mutane na saye da sayarwa, duk aikin Hizba ya shiga. To a haka ma yanzu kana gani ba ta samun support da ya kamata, amma duk da haka ana ganin tasirin ta. Tunda yau ya kai wanda ba musulmi ma zai zo wurin Hizba saboda an cuce shi harkar bashi ko wani ya zo a kwata masa.
A kwata mishi.
To duk wannan me ya kawo wannan adalci? Wallahi malam, kwanan nan akwai mutumin da Kirista ne, ya samu matsala da makotansa akan gida da yake da shi na haya, ya gurin ya zama kamar hotel. Mutane suka ce ana kawo mata ana fasadi, dan haka za su kona wannan gidan. Ya yi gudu, su mutanen suka kawo report ma Hizba. Muka zo zama, aka gayyato shi. Da ya ki zuwa, shi da kansa ya ce har ya haɗa baki da wasu kiristoci, ƙungiyar kiristoci, akan yana ga za a rashin adalci, ya za a yi musulmai za su ƙwace gidansa ko za su kona mar ko kaza. Ya yi haƙuri dai, aka ba shi shawara, ya zo ya same mu. Da aka yi hukunci, wallahi da kansa ya zo, ba sa shi aka yi ba, ya dinga yabo, ya ce shi bai taɓa tsammanin za a yi mara wannan adalcin da aka kai. A gaban mu ya zo ya karɓi mai, ya yi maganganu sosai, ya ce shi a tsammanin sa ya zata idan aka zo kawai za a amfani da musulunci a cutar da shi. Kuma abin da muka ce mar, muka ce ka tabbatar ana wannan abin, ya ce wallahi an taɓa yi, gidansa ne amma ya san an yi. In ce to me yasa zaka zo tsakiyar mutane a dinga badala, kai ka daure gindi? Muka ce to mun yi silin gidan wata 3. Aka yi wata 3 suka ga ba amfani da gidan, muka kira shi, muka kira su, muka ce su yi agreement, me ba sa so a yi. Muka kawo musu dokoki na shari'a.
Ya yarda, ya sa hannu, aka zo yanzu aka zauna lafiya. Shi da kansa yake zuwa ya zama manaja a wurin. Don haka yanzu yake jin daɗi, ya ce wallahi bai taɓa tsammanin ya samu wannan adalcin a Hizba. Me ya kawo? Idan da babu malamai da suka ba gwamnati shawara, za a samar da hukumar Hizba?
Ba zai Ba zai yi.
Da za ta yi wannan tasirin? Misali ne yanzu guda ɗaya na buga maka. Abu na huɗu a gurguje shine ƙoƙarin samar da manufofi na shari'a a cikin zamantakewar mutane. Ita shari'a da Allah ya sauke tana da makasid, akwai manyan manufofi da ake so a kai gare su. To yana ma cikin abin da nake ganin gazawar ilimi ta wasu wanda suke da zafin ra'ayi cewa kar ma a shiga siyasa, ta yi karo da addini. A'a, shi musulmi kullum alhikmatu dallatul mu'min. Me za ka iya? Allah ba zai tambaye ka akan abin da ba za ka iya ba. Yau ni ɗin nan tashi na ce yau sai an yi shari'a musulunci a Najeriya, dole, ko ana so ko ba a so, na isa?
Bai zai yi ba.
To amma kuma in gani ana karya dokoki na shari'a, wanda zan iya in ba wa gwamna na shawara misali, ko na ba wani shugaba na shawara, in ce da an yi haka, an yi haka, da an rage wannan barnar da ake yi wanda ta saba addini. Na sauke na ko ban sauke ba?
Ka sauke.
In ban yi wannan ba, Allah zai bar ni? Allah ba zai bar ni ba. To wannan yana cikin manufofin da ya kamata al'umma musulmi su samu wayewa. Barna komin yawanta zaka iya wadda zaka iya karewa ce, amma ka bar ta gaba ɗaya tana faruwa, to ba za ku fita auren Allah ba. Don haka hikima shine ku yi iya ƙoƙarin ku a ku shiga jikin 'yan siyasan, amma Allah ya san manufarku. Me kuke so shine a rage barna, a kuma ƙoƙarin tabbatar da abubuwan da suka dace wanda shari'a take kira, take horar da mutane akan su. Abu na biyar shine wato a yi ƙoƙarin jan hankali su malamai su yi amfani da damar su da ilminsu wurin nesanta mutane daga kada su nesanci siyasa, ko kuma in ce nesanta wanda ba su da ruhi na addini daga fagen siyasar. Saboda me? Saboda kada ya zamto ana yin abubuwan da suke warware abin da shari'a take tabbatarwa. Misali, bai halatta ba malamai su koma gefe. Sannan a gefe guda kuma su malaman kada su zama dole sai sun zama shugabanni. Me yasa dokar zama? Akwai wanda ya dace zama shugaba a cikin malamai, akwai wanda bai dace zama shugaba ba. Akwai wanda matsayinsa ya kai mutum ne da kowa yake saurara shi. To a lokacin da aka ce ya je yana da gefe, to zai zama matsala ga addini. Shi yasa shi addini kullum yana ba mu ya ba mu hankali da kuma amfani da hankalinmu. A malamai an zauna, akwai wanda ya dace ya zama yana supporting, zai ba da shawara kaza, amma idan ya zo ya ce zan karɓi matsayin gwamnati, to shi kuma kimarsa za ta zube a wani wuri, kuma bai sai faɗa ba. Shi yasa ko wurin ba da shawarwari da kuma abin da ya shafi ma magana akan harkokin siyasar, dole sai malami ya yi adalci, ya yi balancing. Kar ka ce saboda gwamnati nake tare da ita ko kuma gwamnati ake yi, ba zan yi wa 'yan adawa adalci ba. A lokacin da gwamnati ta yi daidai, a yabe ta, a ƙarfafa ta, amma lokacin da sai ba daidai ba kuma, dole a faɗi cewa ba ta yi daidai ba. Duk da akwai hanyoyi na hikima da ya kamata a isarwa shugaba sako a hikimance da mutunci. Wannan shine abubuwa guda biyar.
Na'am.